Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon na zo mana da wata hanya wanda mutum zai samu USDT guda 10 ba tare da ya yi referral ba, ko da ba ka yi referral ba, ma'ana ba ka gayyaci wani ba, za ka samu USDT guda 10 kuma ka tura su zuwa cikin wallet ɗinka cikin sauƙi. A kamar yadda kuka sani, a channel ɗinmu muna kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online da kuma abubuwan da ya shafi harkan cryptocurrency. A saboda haka wannan wata sabon hanya ne, amma kafin mu nisa ga bidiyon ɗin, zan muku bayanin cewa a gaskiya wannan ne ma a yanzu ne na yi rijista da shi, saboda wanda ya bani wannan link ɗin wannan site ɗin ya tabbatar min da cewa ana cirewa da zaran ya kai guda 10. So wannan shine farkon yin rijista na nima. Za mu jarraba ne tare. Ga wanda ya ga yake da niyya, yake da ra'ayi, ya ga zai iya yi, sai ya je ya yi. Idan Allah ya sa aka dace, za ka iya ka cire USDT ka kuma ka tura shi zuwa cikin Trust Wallet ɗinka. A shi mining ne ake ita ma USDT, kowane rana bayan awa 3 ne shi kuma ake dannawa ake mining ɗin wannan USDT ɗin. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon na nuna muku ƙa'idojin da ake bi wajen yin registration da kuma a fara mining ɗin wannan USDT ɗin. Kai tsaye mu shiga bidiyon. Kamar yadda kuke gani, da zaran kun danna link ɗin zai kawo ku wannan fuska. Za mu bar muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyon. So shi dai wannan hanya, a duk rana za ka iya aƙalla ka samu USDT kusan guda 2 da shi, ko ba ka yi referral ɗin ko ba ka gayyaci kowa ba. So yadda abun yake yanzu, za mu nuna muku yadda za ku yi registration cikin sauƙi. Amma ina roƙon idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Taimaka ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo za ka danna nan inda aka sa create account ɗin nan, za ka danna nan domin ya kai ka inda za ka yi registration ɗinka. So kana dannawa zai kawo ka wannan fiska. In ya buɗe ma wannan fiska, abu na farko abun da suke so a nan shine za ka saka email ɗinka, sannan kuma za ka sa password naka. So yadda abun yake shine in ka sa email ɗinka da password naka, kawai za ka je ka danna register, amma suna buƙatar password ɗin naka ya kasance ka haɗa capital letter da kuma small letter, sannan ka haɗa da number da kuma character kafin nan yayi, irin su comma da sauransu dai hakan nan. To su ne abun da ake da buƙata. Kun ga gashi nan suna faɗa ma yadda suke so password ɗin naka ya kasance. Idan ka saka ba daidai ba, ba zai baka dama ya wuce ba. Saboda haka sai ka saka duk abun da suke da buƙata kamar da kuke gani. Yanzu a gurguje za mu sa password ɗinmu da email ɗinmu, sannan mu zo mu wuce muku gaba domin ganin yadda za a yi kuma har a je a fara mining ɗin wannan USDT ɗin a cikin sauƙi. So kamar yadda kuke gani, yanzu a gurguje bari na saka email ɗina da password ɗina sai mu wuce. A kamar yadda kuke gani, a nan ne za ka sa email ɗin. So ga shi nan yanzu kun ga na sa, kun ga duka ya bani green green wancan guda ukun. To in baka sa daidai ba, zai nuna ma bai yi daidai ba, sai ka danna join. So kamar yadda kuke gani, ni ga shi nan yanzu ya ɗauka komai daidai na saka. So ga shi nan kana dannawa zai searching, za mu ɗan jira shi kaɗan, ba zai daɗe ba. Yanzu kamar yadda kuke gani zai wuce. Yana wucewa zai kawo ka wannan fiska. Abun da suke da buƙata a nan shine ka saka number wayanka. Za ka sa number wayanka wanda za su yi ma verifying ɗin account ɗinka da shi. So bari in sa number waya na shi ma kamar yadda kuke gani. Idan ka zo ka in ƙasanka da code ɗin ƙasan da kake shi za ka sa. Sai kun ga yanzu da ya ce muna da Najeriya ne, ya ba mu code ɗin mu ma, code ɗin mu na Najeriya. Kai in wata ƙasar ne daban, in bai nuna ma ƙasanka ba, za ka iya ka goge sai ka saka na ƙasanka. So yanzu ga shi nan kawai ni na sa number waya na kamar yadda kuke gani. So kana sa number wayanka, ga shi nan, sai ka danna inda aka sa join now ɗin nan, sai ka danna shi, ga shi nan. So kawai sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. So idan muka danna nan ma za ka ɗan jira shi kaɗan wanda za su yi verifying ɗin a number wayan kamar yadda suke buƙata. So suna magana kan cewa ba sa so mutum ya buɗe account guda biyu, don wannan yana nan kamar exchange ne hakan naka, za ku kalle shi. Ko san ma zan ce ma exchanger ce. To za ka zo ka ja wannan, ka tabbatar ya zo daidai da wannan ɗan ƙofa da kuka ga mun saka. So gashi nan kana sawa, shi kenan za su verifying ɗin phone number naka su tabbatar da eh, number wayanka ne, to zai baka dama ka wuce ciki. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za ka jira shi zai kawo ka wannan fiska kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce fiskan da zai buɗe. Bari ya gama buɗewa ku kalla yadda za a yi mining ɗin dalla-dalla. So za mu ɗan jira shi kaɗan. Muka ɗan jira shi kaɗan, gashi nan yana searching, gashi nan yana searching. Za ku kalle ta tamkar exchange ne haka take.
So gashi nan yana buɗewa, inda zai kawo ka, zai kawo ma wannan gurin. Ga in alamun inda wajen kaman Bitcoin yana motsi ɗan akwatin nan, sai ka danna shi, shine zai baka daman ka fara mining ɗin. Sannan kuma za mu nuna muku inda za ku kwafi referral link naku. Idan wani yana so ya mining ɗin, za ku bashi, wanda naku zai iya ƙaruwa. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, ko mutum bashi da referral ma, bashi da wanda zai gayyata, zai yi. So in yayi searching ɗin, kafin ya baka dama ka wuce, zai sake kawo maka nan inda zai verify ɗinka. So za ka ɗan ja shi kamar yadda kuke gani, ga wata 'yar ƙofa can, za ka ja shi, kun gani, sai ka seta shi ya cike gurin daidai. Duk inda suka ajiye ma dai ka tabbatar ka sa shi daidai, sannan zai baka daman ka ci gaba da mining ɗinka. So kun kalla yanzu sun bani 0.5 na USDT. Duk bayan awa 3 za ka zo ka sake dannawa ka fara mining ɗinka, za su baka 0.5 na USDT. Kun ga a awa 6 za ka samu $1. Idan kuma ka ci gaba da yi bayan awa 9 kuma za ka samu a dala 1.5 kenan, kun gani. So kun ga a duk rana za ka iya samun dala ɗaya da kusan dala 1.5 za mu ce, wanda idan a kuɗin Najeriya kun ga aƙalla dai za ta kusan ₦1,000 kenan za mu ce a kasuwan exchange. Saboda haka kuma wannan abu ne ba wanda sai ka sa kuɗinka ba, free ne, wanda gashi minimum withdraw kuma da zaran ka haɗa $10 za ka iya ka cire. Minimum withdraw na shine $10. So za mu nuna muku inda za ku kwafi link ɗin ku ku ba idan kuna da buƙata ko wani ya tambaye ku domin rijista. Za ka zo ka danna wannan ɗan alaman kifiya da ta sama, gashi. In ka danna kawai zai fito ma da wannan gurin kamar yadda kuke gani. So gashi sai ka zo ka danna nan inda aka sa referral friends ɗin nan, gashi nan, sai ka danna shi haka. In ka danna shi wajen referral friend naka, so in ka danna zai kawo ma wannan guri. A ƙasa ga inda aka sa copy link, ga link ɗinka nan, amma ƙasa za ka danna, za ka je ka kwafe shi sai ka tura masa, wanda shi ma duk mutum da ya rijista za su baka 15% ne idan mutum ya rijista da link ɗinka. Gashi nan sai ka danna. Wannan shi za ka iya ka ba mutum ne ko da ma baka da referral, za ka rinƙa samu aƙalla dala ɗaya da ɗigo wani abu. Fatan mu shine Allah ya sa idan muka zo lokacin withdraw ɗin a cire lafiya ƙalau. So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu a sabon bidiyo. Kamar yadda na faɗa muku, ni ma wannan shine farkon fara mining ɗina a cikin wannan sabon site.